الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري. Dan gudanar da nasiha ta walimar aure da 'yan uwanmu Allah ya musu arziki na samun karuwa ta aure. Ina amfani da wannan dama wajen yi musu addu'a, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya, Allah ya kare dukkan fitintunu, Allah kuma ya ba da kwanciyar hankali da nutsuwa, Allah ya ba su 'ya'ya da zuri'a ta gari, farin rai, hasken zuciya, wanda za su zamanto masu cetonsu, 'ya'yan da suke cike da alheri da albarka, waɗanda duniya take alfahari da su, kuma a lahira su amfana, su amfanar da sauran al'umma da iyayensu. Kun yi ƙoƙari gaskiya. Na daɗe ban je taro na aure da aka gayyaci iyaye mata masu nutsuwa irin ku ba gaskiya. Tunda kuka zo ba hayaniya ba surutu, kowa ta zauna a inda take, kuna jiran me za a gaya muku. To dukan ku ina muku albarka, Allah ya muku albarka. Ina muku addu'a Allah ya zaunar da ku lafiya a cikin gidajen ku na aure. Wanda ba su yi aure ba a cikin ku, Allah ya ba su mazaje salihai. Waɗannan ƙananan yara 'ya'yanku da ku zo da su da jikoki, Allah ya musu albarka. Kun kyauta, Allah ya kyautata muku. An samu ɗan tangarɗa na rashin wuta, ga kuma ɗan zafi-zafi da ake fama da shi, kuma yawan ku ya kai dole sai an yi amfani da abin magana, da haka kuma ga magariba ta kusa. To amma dai bayan mun yi addu'a, zan yi nasiha a taƙaice kamar haka. Idan akwai masu tambaya za su iya rubutawa sai su aiko, ko kuma su ɗaga hannu su yi tambaya, babu laifi za a iya yi. Za mu ba da lokaci a taƙaice amma insha Allah. Iyayena mata, sai ku yi haƙuri. In na ce ku yi haƙuri, ina so rarrashe ku ne don in gaya muku cewa wannan rayuwar ta aure tana buƙatar haƙuri. Ko babu auren ma sai an yi haƙuri, da auren ma sai an yi haƙuri. Da yawa daga cikin waɗanda suke zaman aure a yau ba suna zama ne don suna jin daɗi ba, suna zama ne saboda Allah ya ce a yi, kuma Allah ya ce a yi biyayya. Amma ba wai ana samun abin da ake so a wajen mazaje ba. Kamar yadda su ma mazajen suna kukan ba sa samun farantawa daga gare ku, ba sa samun ladabi da biyayya da tausayi da jin ƙai a wajen ku, da dai uzurori da maza suke bayarwa su ma daidai gwargwado. Na sha faɗa a karatu, ina maimaitawa cewa manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, innal mar'ata khuliqat min dhila' fa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu. An halicci mace ne da wani karkataccen ƙashi. Ƙashin da yafi kowane ƙashi karkata shine ƙashin da yake saman haƙarƙari. Fa idza dhahabta tuqimuhu, idan kai nemi ka miƙar da wannan ƙashin sai ka karya shi. Duk wanda bai fahimci mace ba a rayuwa zai sha wahala. Ke ma in kika kuskure kika auri mijin da bai gane ki ba, bai san halin mata ba, to zai ce miki azaba, a yi ta wahala. Iyaye kuma abu na ƙarshe da za su faɗa sai su ce a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ga matsalolin da ake fuskanta kamar haka. Matsalar farko, wa zan aura? Duk wata mace Wacce ba ta yi aure ba, damuwar da za ta fara tunani a kai shine wa zan aura. Iyayen kuma mata ko maza suna shiga wannan ta damuwa ta wato damuwar wa zan aura. Abinda ake nufi yau, zaɓen abokin aure, abokin zama ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ne wanda yake yana da wahala ka samu wanda zai riƙe maka yarka da amana. Wani ya ce mun, "Malam, ni fa ba mai kuɗi nake so ba, ba wani kaza nake so ba, ni ina so a sama mun wanda zai riƙe min yata da amana da gaskiya, ya bata ta ci da sha, ya kula da lafiyarta, ba zagi ba duka, a je a zauna lafiya, shikenan. Ba na da buƙatar wani alatun abun duniya kaza da kaza da kaza." Ya ce ba na da buƙata, kuma yata ma na tarbiyyantar da ita akan wannan. To yau samun na ƙwarai da zaki samu wanda zai aure ki saboda Allah da wahala. Yawanci wasu idan sun zo da an fara an fara tiryam tiryam sai su gudu. Da an ce mutum ya fito sai a neme shi a rasa. Wannan kuma a tambayi mata, 'yan mata, wannan karatun za su gaya muku. Wata ita kaɗai ta yi saurayi ya fi 20, ya zo ya tafi, ya zo ya tafi, ya zo ya tafi. Ko me yake faruwa, Allahu alam. Abu na biyu, akwai waɗanda suke zuwa neman auren ba don Allah ba, kawai nema yake samu dama ya lalata 'yar mutane. Tunda yau lalata da shakiyanci da tsiya ta yaɗu, kuma mutane ba sa jin kunya a ba su dama, iyaye su ba da dama, yarinya ta ba da dama, shi kuma ya samu wannan dama, ashe ba don Allah ya zo ba, tsiya ce ta kawo shi. Wata yarinya ta ce mun, "Malam, ni kan na shiga uku." Na ce, "Ki haƙuri, ba ki shiga uku ba." Ta ce, "Wallahi malam, na gwada, na jarraba, na gani, duk wanda zai zo nema na, insha Allahu ta'ala ba dan Allah zai zo ba, iskanci zai kawo shi. Ni kuma matsalata na samu tarbiyya a wajen iyayena, ba zan taɓa tozarta dokar da iyayena suka ɗora ni a kai ba, kuma ba zan taɓa cin amanar Allah ba, kuma ba zan taɓa yadda da namiji ya ci amana ta, yaudare ne, gudu ya tafi ya banni ba. Malam, ko akwai wata addu'a?" Ta bani tausayin yarinya nan. Ta ce, "Na gwada maza da yawa, sun lalata ƙawayenmu da yawa. Ba wai baka da saurayin ba, kana da shi, amma saurayin da ya zo don Allah ya zo?" To wannan ma ku rubuta ku ajiye, yana daga cikin matsalolin da iyayenmu mata suke fama da shi. Mutane kamar ba sa zuwa makaranta, mutane kamar ba sa sauraron Allah ya ce, annabi ya ce, mutane kamar ba sa tunanin su ɗin za su yi aure, za su hayayyafa, su tara nasu 'ya'yan. Ba sa tunanin rayuwar da 'ya'yansu za su yi lokacin da suka lalata 'ya'yan wasu, ba sa tunanin su kuma nasu 'ya'yan ya za su kai labari ba. Ido rufewa yake yi. To akwai wannan matsala. Daga cikin matsalolin da ke fuskantar iyaye mata yau, wannan fa duk kafin aure ne, yaudarar maza da ƙaryar maza. Mutum ya zo miki da fuskar da ba tasa ba, ya zo miki da rigar da ba tasa ba, ya zo miki da abin hawan da ba nashi ba, ya zo miki da yanayin da ba haka yake ba. Yaudare ki zai yi kawai a samu a yi auren, a yi komai da komai, daga baya ki ga bakin ciki da bacin rai. Lalacewar mutanenmu yau har ta kai ga tsaurin idon mutum, za a yi komai da komai na biki, amma wallahi bai tanadi gidan da zai ajiye amaryar ba. Yanzu akwai wanda an zo an yi biki, an ci abinci, an je event center, an yi taro, an yi duk abin da za a yi, an ɗaɗɗauki hotuna, an yi ɗaukan amarya, an yi kaza, an yi kaza, duk abin da za a yi. Da aka zo za a kai amarya, aka yi ta kewaye, babu gida. Daga baya zo yana ba da haƙuri, wallahi matsala aka samu, gidan da ya biya ɗin an yi kaza, an yi kaza, ashe ƙarya yake, bai da kuɗin kama gidan ma gaba ɗaya.
Amma ya kama gidan rawa, ya kama gidan waƙa, ya gayyaci abokanai, an ɗaura aure, an yi kaza. Ba kuɗin kama gidan, ba gidan, babu kuma ranar kama gidan. Ashe wai wani abu yanzu maza suke yi, sai mutum ya sa a ɗaura aure a komai, a bar yarinya gidansu, sai ya shirya, sai zo ɗauke ta ya tafi da ita hotel, ya je biya buƙatar sai ya zo ya wullar da ita gidansu. Akwai wacce kafin ma a tare a gidan cikin ta bum, kafin ta tafi gidan mijin. Kar ku yadda da wannan. Shi yasa iyayenmu da kakanni tun da can, ana ɗaura aure yau, to yau fa za ka yi maka matarka, saboda a rufe ƙofa. Kwanan nan wani an ɗaura masa aure, aka ce to ya za a yi? Ya ce a ɗan jira shi. Suka ce ba wani magana jira, za mu kawo maka matarka. Ya ce to in kun kawo ta ina za ku sa? Suka ce za mu kawo maka inda kake. Ya ce wallahi malam, ko shawara ba su yi da ni ba, suka yanka min tsiya, sai dai na ji suka ce ga ta an ɗoro ta a mota ta iso tasha, in je in ɗauke ta amarya. Ya ce haka na ruruta, na ƙuƙuta, na nemi gidan yan uwa, gidan dangi, na ɗauke ta. A dole na je na nemo gidan haya. A lokacin da aka ɗaura auren, wallahi gidan da za a kai amaryar babu. Yanzu a haka za mu rayu? Ina tausayi, ina jin kai, ina sani ya kamata? Babu. Abu na huɗu ko na biyar, akwai masu auren mace saboda ƙyalƙyalinta, auren sha'awa, ba ma wai soyayya ba, akwai na sha'awa zalla. Sha'awar ki yake yi kawai aure ki. Duk wacce ta yadda aka aure ta auren sha'awa, lokacin da wannan abin sha'awan ya tafi, ko kuma lokacin da aka gamsar da shi akan sha'awarsa, to za ki ga wulaƙanci. Rayuwar mu ta iyaye mata rayuwar haƙuri ne. Idan kin ga wata matar ayyacinta ta canja, amma an baki hotonta lokacin tana yarinya budurwa 'yar ƙarama, kamar autar mata take, kamar tafi kowa a unguwarsu, kamar tafi kowa a garinsu. Amma me ya canja ta? Mace tana canjawa da wurwuri. Wannan 'ya'ya da ake haifa, a haihu, a yi naƙuda, a yi ciki, a haihu, a yi naƙuda, a yi ciki, a haihu, a yi naƙuda, a yi ciki, a haihu. Wannan yau da gobe yana canja mace, ya fidda ita daga hayyacinta, daga fasalinta, ta canja, ta motse, abubuwanta su ja baya. Yau da gobe ta ƙi wasa. So lokacin da miji ya auri mace saboda sha'awar wani abu na jikinta kurin, ban ce ba a yin aure don sha'awa ba, ana yi, amma in dan wannan abin ne ya aure ki, to wallahi za a waye gari ya zo ya nemi wannan abin ya rasa. To tunda babu Allah a ciki, to sai ki shirya ki girbi wulakancin da kika shuka ko aka shuka miki. Iyaye na mata, ku aurar da 'ya'yanku ga mazajen da suke son su saboda Allah. Ke ma ki yi ƙoƙari kada wani ya aure ki kawai don sha'awa kaɗai, don za ki iya canjawa. Rigunanmu suna canjawa, motocin da muke hawa suna canjawa, gidajen da muke zama suna canjawa, ababen hawanmu suna canjawa, mu ma muna canjawa, matanmu dole za su canja. Za a zo a ɗauko amarya, an yi kwalliya, an yi ado, an yi ɗauki hoto, an yi dimme. Duk inda ka zagayo shekara ɗaya, shekara biyu, amarya nan in ka ganta ba irin ta bace a shekaran jiya, ba irin ta bace a kaza. Da haka ana so a zauna da mata saboda Allah, ai haƙuri da su. Manzo Allah yake cewa ‘yan uwanku ne masu taimaka muku, matanku. To duk auren da aka yi shi ba dan Allah ba, to tabbas za a gamu da ɓacin rai, za a gamu da damuwa, za a gamu da baƙin ciki. Abu na shida, yaya zaman gidan yake? Waɗannan yaran 'yan mata, iyaye ku yi adalci, ku gaya musu cewa aure haƙuri ne. Duk yarinyar da take tsammanin cewa aure jin daɗi ne, aure morewa ne, ta yaudari kanta. Saboda wallahi haƙurinsa ya fi jin daɗinsa.
Shi aure daga nesa ake jiyo shi. Ran da kika fada gidan wannan mutumin, lokacin za ki san halin ɗan adam. Ba wannan ba ne da yake zuwa zance gidanku, canjawa yake. Galiban mazaje canjawa suke da an ɗaura masa aure, wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, shekara biyu, canjawa suke. Wata ta kira ni tana kuka, ta ce wallahi malam, kamar ba shi ba ne wanda ya neme ni da aure. Na ce shi ne, ɗabi'a ce haka. Da haka wannan ƙaryar da ake miki kafin a aure ki, galiban maza idan za su auri mata sai sun yi ƙarya. To ba lalle ba ne ki tarar da abin da ake gaya miki, kuma soyayyar da ake gaya miki ko soyayyar da ake miki, karki taɓa tsammanin wai za ki same ta 100% a cikin ɗakinki. Da haka 'yan mata zawarawa, ku rungumi aure, ku yi shi don Allah kawai. Ku yadda za ku yi haƙuri da duk abin da kuka gamu da shi na damuwa da bacin rai. To da wannan ne auren zai daɗe, da wannan ne hankali zai kwanta, da wannan ne dama in kana tsammanin samuwar wani abu, in ya zo ya same ka sai ka ce eh, daman na san haka za ta iya faruwa. Allah ya zo ya jarrabe ki da abokiyar zama mara kirki. Galiban yanzu aure da ake sai dai ki je ta biyu ko ta uku. Samari yanzu ba su da yawa, kaɗan ne wanda za ta samu daga ita sai ita. Shi ma ɗin in kin aura daga ke sai ke ɗin, sai dai Allah ya jarabe shi da talauci. Amma matuƙar yana zuwa kasuwa yana samun kuɗi, yana zuwa ofishin gwamnati yana samun albashi mai kauri, ki shirya shekara ɗaya, shekara biyu, ga wata za ta zo gadon bayanki. Kishiya ba ai ƙwarai da gaske. Ko bai yi ba ma a turo masa a waya ai, ko bai yi niyya ba ma kanwar uwarsa ta ba shi yarta, ko bai yi ba ma wata kakarsa za ta ce baba yanzu ba za ka ƙara ba har yanzu shekara 2. Ko bai yi ba ma wata yarsa za ta nema masa wata yarinya mai hankali ko wata bazawara sakin wawa a kawo masa, ta zo ta zama miki karfan kafa ku ta bugawa. Da ana kawo miki yar kazaki ƙwaya ɗaya guda ta bakin titi bankararriya, ki ci kafaɗar dama ki ci ta hagu, ki ci kafar dama ki ci ta hagu, ki ci cinyar dama ki ci ta hagu, ke kaɗai, ki rage wa yara ƙasusuwa. Yanzu ban an zo kawo kazan nan sai dai ki ganta a bankare kuma an raba ta gida biyu. Abin da kike samu gudan nan yanzu ya zama rabi. Ya zaki sai haƙuri. Da yana miki cefanen naira 20,000, yanzu zai ce iyali sun yi yawa, nauyi ya yi yawa, in kin ga na 10,000 ko na 7,000 ki rungumi haƙuri. Haka ake haƙurin zaman kishi. Shi yasa da yawa daga cikin mata sai inda ƙarfinsu ya ƙare ba sa bari a musu kishiya, saboda sun san bala'in da za su girba bayan an yi musu wannan kishiyar. Wani lokacin suna da gaskiya, wani lokacin ba su da gaskiya. Dalilai da ya sa yau mata suke gudun a ƙara musu abokiyar zama, wasu wallahi ba don suna gaba da ayar da ta ce a ƙara aure ba ne, ba don suna gaba da hadisan da suka ce a ƙara aure ba, ba don suna ƙin abin da shari'a ta ce a yi ba. A'a, halin mazan ne ba kyau. Mazan yau sai abin da Allah ya yi, sai kaɗan. Akwai cin amana, akwai rashin gaskiya, akwai zamba cikin aminci, akwai yaudara, akwai ha'inci. Duka wannan ki rubuta ki ajiye a ɗakin namiji akwai shi, sai abin da Allah yi. In kin ci sa'a Allah ya tsallakar da ke wasu, wasu kuma ki zauna ku yi ta gugan jiki da su. Mutum ne ana zaman zaman yi da shi, kuna zaman lafiya, yana yin aure sai ya canja miki. Ba dole mace ta tsoraci kishiya ba. Da kuna yi wasa da dariya, farantawa, fita anguwa, ya kawo miki mai kyau na ci, mai kyau na sha, hira, sakin fuska. Yanzu tun da ya ƙara aure, da kin zo kina magana, baban momi ce wai me da Allah me faɗi faɗi faɗi, kin fara samun canji. A gaggauce yake can zai tafi, zai je wajen sabuwa. Kin san ko sabuwar mota mutum ya saya yana ɗaukinta, tsohuwa kam sai dai ta haƙuri. To haka yau maza suke wa mata ma.
Tsohuwar mace sai dai ke haƙuri, sabuwa ita kuma za ta ci zamaninta. Wannan yake gigita mata, ya hana su su samu kwanciyar hankali yayin da za a ƙara musu aure, saboda rashin adalcin mazan. Yanzu yanzu namiji sai canja. Abu na biyu, wani namijin yana da rauni, baya iya adalci, matsoraci ne. Idan ya auro mai yaji, in ya auro mai fada, in ya auro tsayayya, to zai iya ɗauke hakkinki ya kai mata. Mijinta ya ƙara mata aure, ta ce abin mamaki, mu biyu ne a gida, 'ya'ya sun kusa 30, ya auro ta uku. Idan ya kawo mana shinkafa kwano 2, sai ya ban mu mu biyu da 'ya'yanmu wajen 30 da kwano ɗaya. Amarya ita ma gidanta aka yi mata kwano ɗaya saboda ita sabuwa ne. In ya sayo ayaba guda 10, muna kallon mutumin nan baya tsoron Allah, sai ya saka wuƙa, wai shi adali ne, ya yanka ayaban nan gida biyu, ya kai mata biyar, mu kuma ya haɗa mu biyar da ni da kishiyata da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Haka muke ɗauka mu rungumi haƙuri. Idan man gyaɗa ya sayo galan guda, sai ya raba galan ɗin nan gida biyu, amarya ya kai mata rabi ita kaɗai, ko ɗa ba ta da shi, da uwar gida da turaki mabiyarta a haɗa su su ta fama da su da 'ya'ya. Ga abin da maza suke yi yau na rashin adalci. Mutum yana da mata guda biyu, ɗaya tana da 'ya'ya bakwai, ɗaya kuma amarya ce sabuwar ɗauka, ɗanta ma bai wuce ɗaya ko kuma ɗan ƙaramin ciki ne da ita. Idan ya kawo sinkin sabulu mai guda 10, abin mamaki sai ya baki biyar da ke da 'ya'yanki guda bakwai, sai ya ba wa amarya ita ma biyar. Da yawa yau daga cikin mazaje, saboda tsabar jahiltan hakkin aure da hakkin rabon 'ya'ya da na iyayensu, haka suke yi. Ba ki da wani hakkin ɗanki. Ya aure ki, yana miki ɗinkin sallah, yana yi wa 'ya'yanki, yanzu ya yi amarya, sai ya zo ya ce miki ki zaɓa, ko in yi miki in haƙura da 'ya'ya, ko kuma na yi wa 'ya'ya, ke ba zan miki ba. Yanzu yau dole uwar gida ta yadda cewa a yi wa yaran, ni na haƙura. Kina nan za ki ga a tamfar da ya ɗinka yaran, ya je ya kai wa amaryarsa, ita kuma ya mata. In an masa magana sai ya ce to ai ita ba ta da 'ya'ya, ke ai na yi wa 'ya'yanki. Duka waɗannan abubuwa ne na tasku, na damuwa, wanda abin suke a cikin gidajenmu da yawa wasu mazaje ba san da su ba. Rashin adalci wajen rabo na kwana. Ko yanzu ɗin nan akwai wadda kes ɗin da ne ta ƙoƙarin warwarewa akan rabon kwana, wacce ya je mata kaza, wancan ya je mata kaza. To akwai mazan da ma ko rabon kwanan ba sa yi. Qur'ani ya faɗa, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Tabbas ba za ku iya ku daidaita soyayyar ku na matanku a tsakanin su biyu ba, ko da kun yi kwaɗayin haka ba za ku iya ba. Amma kada ku karkata dukkan karkata. Mutum ya tare ya karkata a jikin wata mata har a gane sababin shigar sa wuta kenan. Dan namijin da ya auri mace ɗaya, biyu, uku, famala ila ihda hunna, ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikinsu, sai ya zo ranar tashi alƙiyama wa shiqquhu ma'il, ɓangaren jikinsa a shanye gaba ɗaya. Sai a ce waɗannan su ne wanda ba sa adalci tsakanin matansu. To kaɗan daga cikin dalilan da ya sa wasu mazan suke gudun, wasu matan suke gudun a musu kishiya. Sai ya je ya gama, zai je hannu banza ba, sai ya tafi da ɗan ƙulli a leda. Ke ko in ya zo da ashar ma ke shigo miki gida. Kaɗan ne daga cikin halin mazajen. Ga rashin adalci ko wajen tafiye-tafiye, duk inda zai tafiya sai ya ɗauki wance a tafi da ita, a bata daloli in mai dalolin ne, ko a bata guzuri mai ƙarfi. Yanzu ki duba yadda kowa ke sha'awar ya je aikin hajji da umra. Kawai mutum sai ya ware wata mata ita kaɗai, kawai sai ta ɗaukan ta yana kai ta. Sauran fa su ba matanka ba ne, matan shi ne. In an yi magana haka ya ga dama sai ce ba zai yi ba, ra'ayinsa ne. Idan wata ƙasa zai shi Ingila, America, India, Dubai, China, duk inda zai je ko aiki ko kasuwanci ko shaƙatawa, sai ce wance kawo fasfonki, sai a karɓa, sai a tafi da ita. Ke kan baki da bambanci da 'yar gadi, ke kan baki da bambanci da mai kula da 'ya'ya kawai. Ita wacce ita ake yayinta, a ta tafiya da ita, a ta mata abun arziki goma ta arziki, kuma ta dawo tana kada kafaɗarta a gida, tana nuna miki ke ba mace ba ne, ke baiwa ce. Ko kwanan nan sai da aka kama wani kes, wata ta zo ta sa kishiyarta a gaba tana zagi, tana aikin banza mara zuciya, ba a son ki a gidan, kin makale da yake mai ya ce ki. Kun san me? Mijin ne yake wulaƙanta ta a gaban kishiyar, ya zage ta, ya zagi iyayenta, ya ci mutunci, wani lokacin har da duka a gaban 'ya'yanta, a gaban kishiyarta, ya mata shegen duka, kishiyarta ta shiga ɗaki ta sha dariya, 'ya'yanta su yi tasku su shiga uku, tana nan a gidan ba za ta fita ba. Kin san matsalarta? Uba ya mutu. Kin san matsalarta? Uwa ta mutu. Kin san matsalarta? Gidan babbanta ne. In ta tashi ta koma gidan babbanta, bakin cikin da za ta tarar daga matar babbanta, gwanda ta haƙura a wulaƙanta ta a nan gidan, ta ɗan ci abin da za ta ci da safe da yamma, ta haƙuri ta riƙe 'ya'yanta. Ina shaida wa duniya, kamar yadda nake gaya iyaye mata, kun fi ni sanin akwai mata da yawa irin wannan zaman kaskancin suke a gidajensu, ba ta da kima a idan mijinta. Wata ta ce wallahi malam, na haƙura da wai wani samun kulawa daga gare shi, na haƙura da samun sakin fuska a gare shi malam, wallahi waɗannan 'ya'yan zaman su nake yi, inda ba dan albarkacin su ba da sai na san inda zan kai kaina. Kuma da yawa daga cikin mata gidan ko inda za ta zauna ma, in ta kashe auren a gidan babanta ma ba inda za ta zauna, babu gidan makota, yau waye zai riƙe maka mace ta kashe aure? To a haka ake haƙuri fa ake zaman auren. Shi yasa na fara muku lacca da wa'azina da cewa ku yi haƙuri a wannan rayuwa. Auren ba daɗi ba ne da shi sai kaɗan wanda Allah idatar da su. Ta zo tana cewa wallahi malam, ni auren nan kashe shi zan yi, ni kam na gaji da wulakanci, wallahi malam baya so na, na gaji, ba ci ba sha, ga zagi, ga zagin iyaye, ga wulakantawa, 'ya'ya an koro su a makaranta, 'ya'yanka ba su da kima idansa, ba kanmu yake ba, kan matarsa yake, kaza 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 sauransu, ni zan kashe auren. Na ce kin gajiya, ki nutsu, na yadda mai gidanki ya miki duk abin da zai miki na rashin kyautawa. Yanzu idan na ce na goyi bayan ki je ki kashe auren nan, ina za ki je? Ta yi shiru. Ina babanki? Ya mutu. Mahaifiyarki fa? Aure ta yi a gidan wani. Na ce to yanzu idan kika kashe auren nan sai ki koma gidan mijin mahaifiyarki, yana da hali da zai riƙe ki? Mahaifiyarki ita kaɗai ne? A'a, cikin kishiyoyi take. To za ki tarar da wulakancin da gwanda ki haƙura a gidan mijinki. Ba wurin zuwa fa, ba wurin zuwa. Yau in ubanki ya mutu da yake kula da ke, to sai dai ki rungumi kaddara. Muna wa'azin nan ne saboda maza su ji tsoron Allah, su sani amana ce mata da Allah ya ba su a hannunsu. Duk da wannan wa'azin maza ba sa son sa, cewa suke ana ɗaure mata gindi, ana ta ganin kaza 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 da sauransu. Kuma wannan shine reality, ba wai ɗaure gindi ba ne, a abin da yake faruwa ne ake faɗa, experience ne yau da gobe. Shi yasa in dai baki samu miji rahimi ba, miji mai tausayi ba, miji mai jin ƙai ba, to sai dai ki rungumi haƙuri, ki dogara ga Allah, ki nemi taimakonsa, ki nemi agajin Allah, shi shi kaɗai zai iya miki, amma ba lallai wannan namiji wannan zamani ba. Wata ta kawo min ƙarar mijinta, na ce kira shi, na ce me damuwarki da shi? Ta ce malam akwai matsaloli da yawa da ba zan iya faɗan su gaba ɗaya ba malam, lokaci ma ba zai bari ba, amma babbar matsala ta da shi malam gashi nan. Ta ce yunwa. Ta ce malam ba abinci. Ta ce malam dube ni ka gani, kashi ne gaba ɗaya. Ta ce maganan mu kwana mu yi ne ba mu ci ba, wannan ba lissafi. Ta ce gashi nan malam, rabansa da ya sai mun omo ko sabulun da zan wanke kaya ya fi shekara 2. Ba na sana'ar komai sai buge-buge da make-make, ba jarin.
Sai abin da aka aiko mu a gida. Mijin da ya shekara 2 bai sai sabulun wanki ba ko omo ga matarsa, ina za a je? Ta ce amma malam, abin da zai baka mamaki, yana da sana'arsa, ‘ya'yanmu suna zuwa su gan shi ya sayi abincinsa mai kyau a rumfarsa ta kasuwa, ya ci mai kyau. Gashi malam, duba jikinsa, duba jikina, kalli ‘ya'yanmu da wani yaro da take goye da shi yadda kika san koren yunwa. Ta ce ba nonon arziki, ba abinci. Gashi nan mutumin nan kawai ya kifa kai haka sai jan carbi yake. Na ce mai amfanin jan carbinka? Wai shi wai na Allah. A malam, ka dai bata ta gama bayaninta, ka bar ta gama. Na ba shi dama ya yi bayanin, bai iya kare kansa ba. Eh, na san kowa ya san halin da ake ciki a yau. Na ce halin da ake ciki a yau, kai kake zuwa ake yanka maka balangu da yamma kana ci, a sana'ar ka kake zuwa? Ta ce malam, ina aikawa ana gaya mu yana cin abincinsa na rana, da daddare kun ya zo daman da zage-zage za mu kare da shi, ba zai yi taho min da wani abu. Ta ce malam, ga 'ya'ya ya tara mu, haihuwa kunika kai a kai, to ya tara miki uban 'ya'ya, ga yunwa ya baki da shi. Wallahi akwai kes ɗin da aka kawo mun a anguwa ne, ake zargin wata mace tana bin maza. Da na mata magana ta ce ina tuna wani abu wajen shekara kusan 10. Ta ce malam, ba ƙarya suka yi ba, gaskiya ne, amma ka tambaye su, mijina ne ya mutu ya bar min 'ya'ya, duk maƙotan nan namu akwai wanda ya zo ya kawo min taimako? Ta ce malam, nayi nayi na rasa inda zan yi, nake fita a gani a gidan wani, a gani a gidan wani. Ta ce gaskiya ne, ina neman amun addu'a Allah shirye da ni. Masifa kan masifa, bala'i kan bala'i, ɗaci kan ɗaci. Duka waɗannan idan mutum ya tattara su sai ya ce to zaman auren nan zama ne na ibada, zama ne na neman lada, ba yalwataccen wurin zama ba, ba yalwataccen ruwan sha ba, ba yalwataccen abinci ba. Kaɗan ne ba su da matsalar waɗannan abubuwa da na faɗa. Alhamdulillah, sai su gode wa Allah. Idan kin kuɓuta da abinci, watakila kuna matsi a wurin zama. In kun samu wurin zama, watakila kuma ba wadatar abinci. Idan akwai su, ba mijin ƙwarai. Ga ƙauracewa mata. Yanzu mazaje wayoyinsu su ne matansu, matan banza na waje su ne matansu. Maza yanzu neman mata sai ka ce a'udhu billahi. Har da mutanen kirki da ake tsammantawa na kirki ne a ido, amma wallahi an bincika abin da suke yi sai ku ga halin su bai da kyau. To abin da zan rufe da shi shine nasiha ko kuma gare ku. Gaskiya ne kuna cikin wani yanayi sai wanda Allah ya kuɓutar, amma da yawa daga cikin ku jahilai ne akan harkar zamantakewar aure. Kuma duk mutumin da ya jahilci aure da zaman aure to zai wahala, zai wahalar. Duk abin da ake wa maza a riƙe su, kun jahilce shi, ba ku san shi ba. Fushi, fanɗara, gatsini, gaya wa miji maganar da aka ga dama, zagin miji ko a gaban idonsa ko bayan idonsa, zagin uwar miji, cin mutuncinta, ƙiyayya da gaba, faɗan kishiya, rashin zaman lafiya, kullum fuskarki a turɓune, mijinki ba zai zo gida ya ganki cikin fara'a da walwala ba. Wannan kaɗan daga cikin tsiyarku kenan. To shi yasa kuma mazajenku suke samun ku a murɗe, ai ku same su a murɗe, a juye. Wani ya ce malam, an ce a rinka hira da mata da waye. Ya ce ba ku san halin matan ba ne. Ya ce wata in zaka shekara 3 da ita baka buɗe haƙorinka ba, bilala zai ba wani damuwa, don ita ma ba ta ma dariya. In kaga tana dariya a gidan yini ne da abokananta da ƙawaye. Kullum miji ya zo a turbine kike, ranki a ɓace yake, sai ka ce a miki albishir da mutuwa, baki san sakin fuska ba. Ga cin amanar aure, kina da mijinki amma kina da wasu mazan a waje. Ba wani wanda za a ware sai wanda Allah ya ware a cikin ku, 'yan kaɗan ba su da yawa. Waya ta halakar da ku mata, waya ta tabar da ku mata, waya ta sa kuna cin amanar aure. Kun manta da cewa kuna gidan aure, kun manta da cewa akwai waɗanda suke mallakar ku, hakkinsu ne su kula da ku, hakkinku ne su ciyar da ku, su shayar da ku, amma kun fitar da wannan hakkin kuna ba wani. Mata nawa suke hira da mazan da ba nasu ba?
Mata nawa suke chatting da mazaje waɗanda ba su ma san su ba, kawai neman ɗan morewa take kawai? Mata nawa ne bata iya zama da miji ta kwantar masa da hankali ba? Yanzu irin wannan rayuwa da ake cikin matsi da zafi da ɓacin rai, duk wanda ya fita ya dawo gidansa, na rantse da Allah, in bai yi da gaske ba, ransa a ɓace zai dawo. Kana dawowa da ka tarar da yaro ya yi laifi, sai dai rankwashi, saboda ka dawo a cike, ka dawo a ɓace. Shinkafa ta yi sama, magi ya gagara sayuwa, man gyaɗa kam cewa ke ni dai na yi gaba sai dai na dawo. Al'amura sun gagari mutane, kowa yana wayo Allah ya shiga uku. Sannan ka dawo gida matarka ta kuntume maka, ba dariya ba sakin fuska. Khairun nisa man idza nazarta ilaiha asarratka. Mafi alheri a cikin mata ita ce matar da da ka kalle ta sai ta faranta ma rai. Ita ce mace mai murmushi. Kin iya murmushi wa miji? Kin iya sakin ta a gadona ko bana jin bacci, sauro ya ta cizo na har ne bacci. Wani ya ce wallahi gwanda in zo ƙofar gida in zauna ina koran sauro shi yafi in ta yi bacci na shiga gidan. Me yasa? Saboda halinta bai da kyau, bata iya hira ba, bata iya rarrashi ba, bata iya faɗin magana mai daɗi ba. Da miji ya zauna sai a ta kawo mai matsaloli. Shi yasa ba sa zama a gidanku yanzu. Ni wallahi kaza, maginmu ya ƙare, ban da omo ma, ranar ma na cewa kaza, yanzu ni a tamfomi na ma duk sun ƙare, yanzu maman momi ma wance tana bi na bashin kaza. Ta tattara maka masifun duniyan nan gaba ɗaya ta rataya ma a kafaɗarka a lokacin da kake neman musu ɗan abin da 'yar masarar da za su markaɗa su niƙa su ci. Kawo talabat, demand, buƙatu yana sa miji ya nesanci mace. Ba cewa na yi kar ku gaya wa mazajenku larurorinku da buƙatunku ba, ba haka na faɗa ba, amma ana duba lokacin da ya dace, ana haƙuri da wani abin a lallaɓa. Duka wannan halinku ne. Ga almubazzaranci, wacce ta samu wadata babu tausayi. Mata yau wasunsu ba tausayi ba jin ƙai. Ka sayo mai a zubar, ka sayo magi a ballagazar. Mace ta yi maka miya, saboda magin ya yi yawa ba za ka iya ci ba, zaƙin ya yi yawa, in zaƙin magi ya yi yawa ba zai ci ba, saboda ta same shi a banza. A yayin da wasu suke maleji akan magi biyu uku, ke ku murƙushe su kike. Wata ta aka ce nawa kike zuba, ta ce ba 27 ne dai a miya ɗaya fa, mutum biyu mutum uku a ciki, 27. Ba ta iya sa kayan miya mai kyau, kayan ƙanshi a miya, kayan kaza. Magin take yaudarar mijin da shi. In ta bunka magin da ya zo ya ji zaƙi sai ya ɗauka miyan nan ta yi. Kuma guba ne magi a miya in yayi yawa, guba ne, ba alheri ba ne. Cutar da mutum yake yi ba ƙaramin cutarwa ba. So lillahi wa rasulihi, mata ku kula. Yanzu a rariyar gidajen ku ake tarar da taliya da shinkafa a cikin wannan halin da ake ciki. Matar da ta samu yalwa da wadata, da an rage abinci kawai sai ta zuba shi a gindin famfo, ta watsa masa ruwa, kawai sai dai ka ga shinkafar gidanka a rariya, kaji suna dabdala a rariyar gidanka. Allah ya jarabe ka da mace almubozara. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Taliya haka zaka dinga yale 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 a cikin kwata. Almajiran gidanku suna ɗebewa, wata har kwando kwando take na sauran abinci. Wannan wace irin rayuwa ne a wannan lokacin? Ki je ƙauye ki ga yadda ake tattara taliya da shinkafa, ana shimfiɗa ta, a shimfiɗa ta ta sha rana ta bushe, a daɗa jajjaga ta a turmi, a mai da ita tukunya. Wallahi da ƙanzo na tuwo, tuwon masara yau, tuwon masara idan aka tuka tuwo, tuwon dawa, akwai matan da ruwa suke zubawa ya bi ruwa ɓawon tukunyar, amma akwai matan da barin suke akan wuta ya ɗan ƙone ya zama ƙanzo. Ƙanzon nan yanzu tara shi ake yi, a tara, a zo a jajjage shi, a daka shi a turmi, a sake sa masa ruwa i kumbura, a zuba masa kuli-kuli da man gyaɗa da albasa. Lafiyayyen abinci ne, sai ka yi ni kana shan ruwa. Kun san halin ma da ake ciki ku a wannan matsin da ake ciki a yau? Mace ta rinka almubazzaranci da magi, almubazzaranci da manja, almubazzaranci da man gyaɗa, almubazzaranci da shinkafa, almubazzaranci da gari. Kin tankaɗe kaya kaya kaya, garin alkama an kawo miki kaya kaya, kin zubar da rabi, kin tuka rabi, saboda ba kya jin tsoron Allah, saboda ba ki da tausayi, ba kya jin kai.
Ya za a yi mijinki ya soki? Ya za a yi ya ƙaunace ki? Ya za a yi uwar miji ta soki? Tana gani kina kassare mata ɗa, kina karya mata ɗa, kina gayyato musu talauci a gidansu. A cikin wannan yanayi da ake ciki, mutane suna bi suna bara. Wani ɗalibi na gaya mu ya ce maƙotansu wallahi wata mata aka kama a wannan halin da ake ciki, malam, ta yi satar tuwo. Tuwo ta sata. Irin wannan la'asariya, an yi la'asar an gama, an ɗora tuwo, an sauke, za a ɗauko mara a kwashe, miya tana rabak rabak rabak. Ta faki ido, ashe matar gidan ta shiga kama ruwa ban ɗaki. Da bokiti ta taho na roba, wallahi ta samu tukunyar nan ta kife ta a cikin bokitin nan. Tukunyar tuwon kuma tana kai bata gama nuna ba, ta juye tukunyar miyar, tukunyar miyar nake nufi, ta juye tukunyar miyar a cikin bokitin nan, ta kama hanya ta fita. Tana kama hanya tana fita, sai ga mata ta fito daga ita sai zani daga ban ɗaki. Kayya kayya, barawo ba ta je ba barawo ba ne ba. Da aka zo aka bincika, ta lulluɓe fuskanta, ta yi kaza. Wallahi nake gaya miki malama, matar makota ce, ta saci tuwo. Ina za ki? Ta ce yau kwanan mu 3 ‘ya'yana ba su ci ba, mai gidana bai ci ba, kuma ina ji kuna tukawa kuna saukewa. Talauci. Wani ɗalibi na yake gaya ya ce wallahi malam, a idona na gani a nan cikin garin Kano, mutum in ya je ya sayi masara, sai ya zo injin nika, sai ya ce a bashi kwanan dusa ɗaya, kwanan masara kwano 2 ko kwano 1, sai ya ce a bashi kwanan dusa ɗaya, sai ya gauraya ya gauraya da dusar da masarar, sai ya ba mai nika ya ce da Allah ka mana niƙan laushi. Da dusar da masarar ake haɗewa a niƙe ta, in ta je ta dawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo, dusar ma sai ta zama garin masara. Idan an kai wa mata sai ya ce a yi tankaɗe da rariya mai wara-wara. In taƙaice miki zance, wannan dusar ake tuƙawa da wannan masara a haɗe kawai a ci abinci dai ciki ya ɗauka. Yau abin da ake kenan. Ya ce wallahi akwai wanda ya ga ya sai dawa, ya sai irin dusan nan ta alkama, ya ce a haɗa masa da dawar ya markaɗa. A nan garin Kano ba ake wannan abun, ba wai wani gari ba. Ana cikin wannan yanayi ko mace tana almubazzaranci a gida. Naka amarya ki sani kin shiga gidan miji a wani yanayi marar daɗi. Kar a kama ki da almubazzaranci. Allah ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Abu na ƙarshe da zan tsaya akan shi, yanda social media ta ɓata mata. Kallo waya danne danne, miji ya zo yana dudu, salamu alaikum dudu, sai ya sallama biyar bata amsa ba. Kin san me tana chatting? Waya shi ya saya, data shi ya zuba, ka ta buga ƙofa, ka ci sallama, mace ta ki kula ka. Wani ma ya kawo ɗan abin da ya kawo, ya yi ta magana, sai ta ce ajiye a nan. Ba ta da lokacin da za ta zo ta karɓa. Tana chatting miya ta ƙone, tana chatting shinkafa ta ƙone, tana chatting kaza ya ƙone, da kallon fima-fimai na batsa na tsiya na shedan taka a cikin gidajenku. Wai yau gatan da Allah ya muku, ya baku gida da inji, ya baku gida da talabishin, ya baku gida da wuta ko da sola, abinda za ku yi wa Allah shine ku saba masa, ku yi ni ku kwana kuna kallo. Ba karatun Qur'ani, ba zuwa makarantar Islamiyya, babu babu babu. Wannan abun shine a gaban ku. Kuma abun tausayi, ku ta shiga cikin tashoshin da za su kashe muku aure. Ai ta koya miki tsageranci, ai ta koya miki rashin kunya, ai ta koya miki rashin da'a. Manzo Allah ya ce man idza amartaha ata'atka. Mai alheri a cikin mata ita ce wanda in ka bata umarni sai ta maka da'a, sai ta maka biyayya. Yau hajiya haka kike, kina da da'a, kina da biyayya, ko ku faɗa kike da mai gidanki? Wata zage-zage suke yi, ya zaga ta zaga, ta ce ina nan ba inda za ni, daram dagam. Sai ce eh ai kin san ba yanda zan yi da ke, shi yasa kike mu abin da kike mu. Duka halinku ne. Rashin godiyar Allah. Hana cikin wannan matsi, amma mace ba ta gode wa Allah da abin da Allah ya bata. Kullum raki, kullum ba a yi ba, kullum ba a yi ba. Kuma rayuwar nan yau kowa haƙuri yake da ita, ba wanda baya tsoro a cikin rayuwar nan.
Ko wanda ya tara ne yana jin tsoron abin da ya tara watakila za su iya karewa. Da haka ku ji tsoron Allah, ku kyautata zamantakewan ku na aure. Idan ɗayan ku ta yi husnu taba'ul, kyakkyawan zaman aure da biyayya, wallahi Annabi ya faɗa a hadisin na Aisha cewa Allah zai baki ladan namiji mai sallah, ladan namiji mai azumi, ladan namiji mai jihadi. Zaman aure mai kyau, zaman aure da haƙuri, zaman aure da ɗa'a, zaman aure da tsafta, zaman aure da biyayya, zaman aure da kaiwa zuciya nesa, Allah zai miki duk abin da zai miki na kyautatawa. Da haka iyayena mata, ina muku addu'a da fatan alkhairi. Wannan aure da aka yi, Allah sa albarka. Kuma yadda kuka nutsu ɗin nan, Allah Ubangiji ya ba ku nutsuwa duniya da lahira. Kuma iyayen wannan amare, muna yi musu addu'a, kun yi ƙoƙari ƙwarai a lokacin da ake kiɗa ake rawa, a lokacin da ake fati ake saban Allah, a lokacin da wata a aurenta sai an yi zina da 'yan mata bila adadin, a lokacin iyayenku suka ce ku zo a gaya muku Allah ya ce, Annabi ya ce. Babu ni'imar da ta wuce wannan. Muna fatan amarya ta ɗauki wannan, ango shi ma ya ɗauki wannan, iyayen amarya da iyayen ango kuma ku ɗauki wannan, ku raya wannan sunna ta walima da kuma ainihin wato wa'azi da faɗakar da mutane. Alal aƙalli wanda ya zo wannan aure ya ƙaru, ya ɗan amfana da wani abu, ko mai aure ko mara aure. Saboda yanayi da ƙurewar lokaci ban fara da wuri ba, kuma ga magariba ta yi ana kiran sallah. Ina yi muku addu'a da fatan alkhairi, kuma ina addu'a da ango ga amarya da amaryarsa. Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kare fitina, Allah ya sa albarka. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.